To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da wato 13 ga watan 12 shekara ta 2023. Akwai ƙalubale akan Gurmaɗa ma gaba ɗaya za mu ci da kuma kai kanka Autan na Aisha. Wannan ƙalubale kuwa shine daga Alhaji Usmana da ke ƙasar Benin Republic, wani masoyinka, wance masoyin Gurmaɗa na gaskiya, wanda shine za mu iya cewa gaskiya masoyi ne na gaskiya, wanda ya ce shi ransa ya ɓaci, ransa ya ɓaci, ransa ya ɓaci. Ya ce Alhaji Usman ya ce gaskiya Gurmaɗa, shi Gurmaɗa ne na gaskiya, amma Gurmaɗa sun bashi kunya. Ya ce kunyar da Gurmaɗa suka bashi kuwa, ya ce a ce mutum ya kai wata ɗai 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 har wata 8 bai faɗi ba, dan ya faɗi rana ɗaya, a ce wai Gurmaɗa ba su iya tallafa masa da kuɗi wanda yake ya ce ya ga yadda ake ta kawo ɗan yalan tula kuɗi, amma a ce wai Autan na Aisha saboda ya yi jarumta ya kai wata 8 yana faranta wa Gurmaɗa rai, saboda rana ɗaya tal, rana ɗaya tal an buge shi, wai ba za su dinga ɗan wannan ɗan gudunmuwar da ake badawa sun iska wa Autan na Aisha. Yace shi abu ransa ya ɓaci, yace wannan ba soyayya bace. Yace to shi da ƙasar Benin Republic, Alhaji Usmana ba Fulatani ne, dan wajen kawo jaɗin nan ne. Yace wallahi ransa ya ɓaci. Yace to shi a ƙashin kansa ya aiko da naira 9,000, yace ni in ɗauki naira 5,000, yace kai in ɗauki naira 4,000 kafin wasu. Abin da ma yasa ya maka haka saboda ya aiko da kuɗi ranan nan duka bai wuce kwana 2 ba, ya aiko da kuɗi ta hannun Bahagon Alkawoji ya baka. Haka ya faru?
Ya bani gaskiya.
To shine yace to ya ƙara aiko maka da naira 4,000, yace in ɗauki naira 4,000 in baka. Yace kuma wannan ƙalubale ne ga Gurmaɗa. Yace wallahi Gurmaɗa sun bashi kunya, domin bai ɗauka Gurmaɗa, yace ya ɗauka Gurmaɗa da aka buge kan nan za su dinga, zai dinga ganin ruwan kuɗi ta yanar gizo wanda ake zuwa a baka sako, amma sai ga ba haka ba. Yace irin jarumtar da kai bai kamata a ce ba su kawo maka tallafi ba. Yace saboda ka faranta musu da inda ake faranta rai. Dan haka Alhaji Usmana daga ƙasar Benin Republic ya aiko da naira 4,000, yace a baka. Yace shi wannan abun kuma ya buɗe ƙofa ne, yace dan Allah yana roƙon Gurmaɗa da su huce haushi. Yace wannan abun ai ba faɗuwa ado ce ga ɗan dambe, ko faɗuwa ado ce ga ɗan dambe, dan haka dan an buge ka ai bai kamata a ce wai za su ki baka tallafi ba. To ga saƙon Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic. Ga shi, ga saƙonka Alhaji Usman da kace in bawa shi Autan na Aisha, kuma kace ƙalubale ne ga Gurmaɗa. Yace Gurmaɗa ba ku nuna kara ba, yace ba ku nuna kara ba saboda wannan abun ai ba wani abu bane, kisa faɗuwa ado ce ga ɗan dambe. Kuma yaron nan yayi ƙoƙari, iya ƙoƙari, amma ba za ku saboda an buge shi ku ɗauki wani haushi. Yace ku fa gadon dambe ku kai, kuma amma a ce ba ku san kaddara ba. To ga saƙon Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic.
Alhaji na gode, Allah ya saka alheri, Allah bar zama ta, Allah bar zumunci.
Kaga wannan ya tabbata shine masoyi na gaskiya.
Babban masoyi.
Masoyi ne na gaskiya, saboda ya ce shi buge kan da aka yi, ya ce ransa bai ɓaci ba. Dan haka shi ba wai bakin ciki yake ba, saboda ai kai barna da. Dan haka Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic, kuma ɗan asalin yankin birnin Kebbi, ya ce ɗan kusa da garin su Bahagon Alkawoje ne ma.
Gaskiya ma.
Ya ce yana godiya, ya ce yana jin daɗi, kuma ga kuɗi nan ya baka naira 4,000, ya ce ka sha ruwa, kuma yana kira ga Gurmaɗa dan Allah su yi ƙoƙari su ma su aiko maka da saƙo saboda ka ɗan huce raɗaɗin wannan faɗuwa da kai. Dan haka Alhaji Usman muna godiya, Allah saka da alkhairi. Kuma Gurmaɗa ƙofa buɗe take. Kun ji dai ƙalubale daga shi Alhaji Usman daga ƙasar Benin. Ƙalubale ne gaskiya, kuma ya faɗa gaskiya tsakani da Allah, gaskiya faɗa, in dai za a bi ta gaskiya. Gaskiya Alhaji Usman ya faɗa. Akwai wani ɗan iya yi wanda yake yi mana comment na ɓaci, bai taɓa aiko da ko naira ɗaya ba, ana ce masa Mansur, sile 5 bai taɓa aiko da Gurmaɗa ba, amma ya iya zagi a TikTok, kai ya iya zagi a comment, ya faɗi baƙan magana, amma naira ɗaya bai taɓa aiko da Gurmaɗa ita ba, kuma shi na kiran kansa Gurmaɗa. Kaga wannan ba masoyi bane, wannan dai kawai ɗan karere ne a Gurmaɗa. Dan haka irin su Mansur ba ma a sa su cikin Gurmaɗa. Ya kama daina kanka, ka daina kiran kanka Gurmaɗa, kai Mansur kake ko wane ne, ban ma san, saboda tsoron ka ma ka ki ka faɗi, ka fito ka faɗi, ka bada namba ka saboda ma a san kai waye. Amma kullun ka iya zagi a comment, kai ɓatanci, ka ɓata mutane.
Duk abin da aka yi ka ce ba daidai ba ne. To kai da kake ta kiran ayi autan na Aisha ajo, gashi da ayi autan na Aisha ajo, me zaka aiko masa da shi? Mu ga iyayenka Mansur, ka aiko da shi autan na Aisha sakonsa mu gani, duniya ta ga cewa ka aiko masa da sako. Mu kuma an ka aiko za mu daga mu faɗa mu ce gashi ka aiko masa da shi. Ko kuma kai sai iya yin banza, iya yin wofi, ba za ka iya ba mutum komai ba sai iya yi. Baka iya komai ba sai zagin mutane a social media da zagin ka ce Gurmaɗa sun yi kaza. Kaga kai ba ma masoyi ba ne na Gurma, mu sani ba kai dan haye ne ma a Gurmaɗa. Dan haka irin su Mansur su daina kansu, su daina kiran kansu Gurmaɗa. Akwai Gurmaɗa na asali wanda su muka san Gurmaɗa, wanda suke taimaka ƴan wasan su, suke taimaka ƴan wasan su da abin alheri. Kai ba mu san, ba mu taɓa ka taimaka da ɗan wasan ka ko sile biyar ba sai iya yi. Dan haka muna ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so ya taimaka wa na Aisha. Idan aka kawo, in Allah za mu zo mu kawo na Aisha. Mun gode Gurmaɗa na asali, ba irin su Mansur ba. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Shekaru ba mu haɗe ba da ku ba. To ga shi ya sada mu. Haka ne. Sannu da fama mai ɗamara yaƙi. Wahala abin da mai ranka gudu. Sai dai garin da babu awakan samu. Ina maza suke ba maza ne ba. Ina maza suke ba maza ne.